يدري القضاء وحكم الله نرضاه، والمرء يصبر إذعانا لمولاه. تأتي الحياة بأهوال مفزعة، والله يعظم في البلوى عطاياه. حكم الإله على الدنيا وزخرفها أن الفناء لمن فيها كتبناه. عز الفراق.
Yabo da godiya sabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin yardarsa da amincewarsa muka sake haɗuwa a wannan yammaci a ci gaba da karatunmu na wannan littafi a Alamus Sunna al-Manshura li'tiqadi at-ta'ifati an-najiyati al-mansura na al-Sheikh Hafiz bin Ahmad al-Hakami. A makon, ko in ce kai a darasin ƙarshe da muka yi, muna tambaya ta 169. Mun karanta tambayar, an fara ba da amsa, lokaci ya ƙure. Na ɗan koma na ji na sauraron abin da aka yi, shi yasa na tuna sosai don ban san alama ba. Mun karanta wannan tambaya, an kuma karanta, an fara karanta amsar, sai lokaci ya ƙure mana. Don haka kasancewar zamanin ya ɗan mana tsawo tsakaninmu da karatun, za mu faro daga kan ita kanta tambayar, sai mu maimaita komai insha Allah. Allah ya sa mana albarka cikin waɗannan darussa. Allah ya amfane mu da abin da mai faɗa yake faɗi, shi ma Allah ba shi ikon aiki da abin da yake faɗi. Masu sauraro kuma a ko'ina suke, Allah maɗauki ya ba su damar fa'idantuwa. Abin da yake daidai Allah kimsa a cikin zukatansu, abin da ke kuskure kuma Allah ya gafarta mini ya kuma hana shi shiga kawunan mutane. A tambayar ita ce: idza qila lana hal as-sujudu lis-sanami, nan ne ko? To, bismillah, karanta.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: إذا قيل لنا هل السجود للصنم والاستهانة بالكتاب وسب الرسول صلى الله عليه وسلم والهزل بالدين ونحو ذلك، هذا كله من الكفر العملي فيما يظهر، فلم كان مخرجا من الدين وقد عرفتم الكفر الأصغر بالعمل؟
Na'am.
اعلم أن هذه الأربعة وما
Shakalaha.
شاكلها ليس هي من الكفر العملي إلا من جهة كونها واقعة بعمل الجوارح فيما يظهر للناس.
Waqi'atan. Na'am, waqi'atan.
نعم، واقعة بعمل الجوارح فيما يظهر للناس.
Na'am.
ولكنها لا تقع إلا مع ذهاب عمل القلب من نيته وإخلاصه ومحبته وانقياده، لا يبقى معها شيء من ذلك.
Na'am. Na'am.
فهي وإن كانت عملية في الظاهر
Amaliyatan.
فهي وإن كانت عملية في الظاهر فإنها مستلزمة للكفر الاعتقادي ولا بد.
Na'am. Na'am. Na'am.
ولم تكن هذه لتقع إلا من منافق مارق أو معاند
Marid.
مارد. وهل حمل المنافقين في غزوة تبوك على أن قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا إلا ذلك، مع قولهم لما سئلوا إنما كنا نخوض ونلعب، إلى قوله تعالى: قل أب الله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم.
Na'am.
ونحن لم نعرف الكفر الأصغر بالعمل مطلقا، بل العملي المحض الذي لم يستلزم الاعتقاد ولم يناقض قول القلب نعم، والعمل.
Na'am. قول القلب والعمل. Na'am. Ahsanta wa burikta wa nafa Allahu bik. A wannan tambaya, kafin karanta ta, saboda mun yi nisa rabonmu da karatun, mu ɗan tuno kaɗan abin da ya gabata.
Bayan malam mai littafi ya gama mana bayani da ya shafi wato rukunan imani, imani da Allah, imani da mala'iku, manzanni, littafai, ranar ƙarshe, ya yi imani da ƙaddara. Bayan ya gama wannan, ya mana magana kuma akan shi kansa imani, me ake nufi da shi, me yake shiga cikinsa, me ke fita. Kuma sannan bayan ya gama wannan, sai ya zo kan maganar kafirci. Bayan mana kai magana akan ihsani, sai zo kan alkufur. Kafirci nau'i nau'i ne, mun ji nau'o'in da ya kawo mana. Sannan kuma akwai babba, akwai ƙarami. To wannan babba da ƙaramin da ya zo ta'arifin su wajen bayanin me ake nufi da kowanne, in ba ku manta ba, ya mana bayanin alkufrul akbar da cewa shine ake ce ma alkufrul i'tiqadi. Kafirci babba wanda ke fidda mutum daga musulunci shine kafirci na zuci, yana can cikin zuciyar mutum. Abin da ya aikata galibi kai yana faruwa ne sakamakon abin da ya auku a zuciyar mutum na canjin niyyarsa ko kafircewa da Allah har zuci, ba wai aiki ne da gaɓuɓɓan jiki kawai aka aikata ba. Mun fahimci wannan. Sannan ya ce mana aiki kafirci kuma nau'i na biyu shine kafirci al'amali, wanda shi ake ce ma al'asghar, kafirci na aiki, kuma ana ce masa ƙarami. Me yasa ake ce masa ƙarami? Saboda baya fidda mutum daga addinin musulunci. Ana ce masa amali saboda galibi ana yin sa ne da gaɓuɓɓan jiki. Gaɓuɓɓan jiki ne in sun aikata wani abu, kuma sai aka samu cewa nassi a Ƙur'ani ko hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kira abun kafirci. Har mu karanta misalan waɗannan, inda ba ku manta ba, waɗanda Allah sa suka yi muraja'ar abin, ba sai mun maimaita waɗannan ba. Yawwa, to abin da ya kawo wannan tambayar yau shine bayan ya bayanin kafirci babba da ƙaramin, da kuma cewa babban shine na zuci, sannan kuma ƙaramin shine na gaɓuɓɓan jiki. To sai yake cewa akwai wata tambaya za ta iya tasowa. Sai yake cewa idza qila lana, in aka ce da mu, halis sujudu lis-sanami, shin yin sujada ga gunki, mutum kawai a gan shi ya sunkuya ya yi sujada ga gunki, wal istihanatu bil kitabi, da wulaƙanta Qur'ani, wa sabbur rasuli, da zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal hazlu bid-dini, da izgili da addini, wa nahwu zalika, da makamancin waɗannan ayyukan da ya kawo mana misalin guda huɗu, ya ce hadha kulluhu min al-kufri al-amali fi ma yadhharu. Waɗannan dukkaninsu kafirci ne na aiki cikin abin da yake bayyana ga mutumin da ya ga abin. Saboda me? Domin da gaɓuɓɓan jiki aka yi. Yawwa, domin kaga mu duba kowanne. Sujada ga gunki, kaga sujada aikin me? Aikin jiki ne. Jiki ne ya sunkuya ya ɗora goshi a ƙasa a gaban gunki. Yawwa, ba zuciyar mai aikin muka hango muka ga cewa akwai kafirci ba ko? Yawwa. Hakanan wulaƙanta Ƙur'ani, mutum ya ɗau Alƙur'ani ya jefa shi sama ya faɗo ya sa ƙafa ya taka shi, wannan kaga da aikinsa ne nuna mana abin da ya aikata. Yawwa. Wa sabbin rasuli, ko ya buɗe bakinsa harshensa ya motsa ya yi magana, maganan nan kuma ta zama zagi ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan shi ma gabar jiki ce ta aikata. Ko kuma izgili ga addini, a wani abu na addini ake yi sai ya izgilanci da shi, ya ce kaga dubi ma mu dai mai ta shan wahala ba ma san inda abin zai kare ba, misali. Yawwa, izgili ga addini, kaga wannan shi ma magana ce da baki mutum ya faɗe ta. To sai ce da makamantan irin waɗannan ayyuka, hadha kulluhu min al-kufri al-amali fi ma yadhharu, dukkaninsu yadda da yake bayyana gare mu ayyuka ne ko kafirci ne kai na aiki, gaɓuɓɓan jiki ne suka aikata wannan aikin. Haka ne ko ba haka ba? Yawwa, to sai ce tunda haka ne kuwa falima, haka za ku karanta nan, ba falan ba ne, falima ma'ana don menene? Eh, kamar ka ce falimaza a larabcin duk ɗaya ne, ma'ana su ɗaya da wannan. Falima kana mukhrijan min addini, to me yasa aka yi ijma'i akan cewa waɗannan abubuwan guda huɗu da makamantansu suna fidda mutum daga addini? Ba wanda ya saba akan wannan. Duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama kafiri qat'an. Duk wanda ya wulaƙanta alqur'ani ya zama kafiri, kafirci sosai na fita daga addinin musulunci. Hakanan duk wanda aka ga ya sujada ga gunki shi ma haka.
Hakanan kuma duk wanda ya izgilanci ga addinin musulunci, shi ma ya fita daga addinin tunda baya son sa. To waɗannan abubuwan a zahiri aikin gaɓuɓɓa ne. To amma me yasa aka ce suna fidda mutum daga addinin musulunci? Wa qad arraftum, tare da cewa ku a wannan littafin naku, ku malamai, kun yi mana ta'arifi. Arraftum ba araftum ba. In ka ce araftum kun sani, nan ba zancen sani ake ba. Don ya kawo wannan tambaya ne saboda mutumin duk da ya fahimci wancan ta'arifin na bayan, an ce ta'arifi ana nufin me? Definition, wato bayanin ma'anar wata kalma. Yawwa, gashi ku kun bayyana mana ma'anar al-kufr al-asghar, shi kafirci ƙarami, bil amali, cewa shine na aiki. To ai ga waɗannan su ma na aiki ne, yaya kuma suka tsallake suka aikata abin da aikin kafirci ƙarami baya aikatawa? Allah sa kun fahimci tambayar. Yawwa, to ga amsa. Sai ce i'lam, ka sani, anna hadhihi al-arba'ata, cewa waɗannan al'amura guda huɗu, wa ma shakalaha, da abin da shakalinsa ya zama irin nasa, ma'ana abin da ya kama da su. Yawwa, laisa hiya min al-kufri al-amali, ba sa cikin kafirci ƙarami, illa min jihati kauniha, sai kawai ta ɓangaren cewa sun kasance waƙi'atan, sun auku ne bi amalil jawarihi, ta ɓangaren wato ayyuka na gaɓuɓɓa, fi ma ya zaharu linnasi, cikin abin da yake bayyana ga mutane. Ma'ana waɗannan abubuwa huɗu an sa su ne kawai a ɓangaren alkufurul amali, kasancewar mutane suna gani da idansu cewa da aikin gaɓuɓɓa wannan abu ya faru kawai. Da fatan kun gane. Ma'ana an kira shi amali ne ba wai saboda babu na aƙidar ba. Yawwa, an kira su amali saboda kasancewar da gaɓuɓɓan jiki ake aikata su. Mai sujada ga gunki da goshinsa ya ɗora, hakanan mai wulaƙanta alƙur'ani da hannunsa ko da ƙafarsa da makamancin wannan, ko tofa yawo, hakanan mai zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da bakinsa yayi, hakanan mai izgilanci da addini shi ma da bakinsa yayi. To amma kaga waɗannan duk gaɓuɓɓan jiki ne suka yi, duk da haka kuwa an ce mutum ya fita daga addini. Gashi ko an ce mana kafircin da ya auku da gaɓuɓɓan jiki to kafirci ne ƙarami, ba ya fidda mutum daga addini. To ya waɗannan su kuma, bayan ijma'in malamai ya tabbatar mana cewa in mutum ya yi su ya fita daga addini? To shine sai yake cewa ai waɗannan ayyuka ba wai an sa su a cikin ma'ana, za ka iya cewa an sa su ne a cikin, ko an kira su amali ne kawai da gaɓuɓɓan aiki, ma'ana kafirci ne na aiki, an kira shi haka ne kawai saboda kasancewar an same su ne da aikin gaɓuɓɓa kawai ga abin da yake bayyana ga mutane. Walakinnaha, amma dukkaninsu, la taqa'u illa ma'a dhahabi amalil qalbi, ba sa aukuwa sai bayan shi aikin zuciya an neme shi an rasa, babu shi. Me aikin zuciya? Min niyyatihi, da niyya, wa ikhlasihi, da ikhlasi, wa mahabbatihi, da soyayya, wa qiyadihi, da kuma jawuwarsa. Nan me yake nufi anan? Abin nufi anan, waɗannan al'amura da aka bayar misalin su guda huɗu, ba sai na sake maimaita su ba, kada ci mana lokaci. Ai kaga gaɓuɓɓan jiki ne suke yin su, tare da cewa malamai duk sun haɗu duk wanda ya ɗaya daga cikin waɗannan to ya kafirta. Kafirta ma'ana shi ba musulmi ba ne. To shine sai ke cewa wannan an kira su da wannan suna ne, ko kuma ka iya cewa ba wai ana kiransu amali ne kawai ba sai saboda kawai da jikin aka aikata su. Amma duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin wannan, sai ka samu cewa wato aikinsa na zuci can, ba mun yi magana akan ayyuka a amalul qalbi ko amalul jawarihi. Menene amalul qalbi? Da niyya da ikhlasi, yawwa, sannan kuma da mahabba, soyayya. Waɗannan abubuwa da kuma inƙiyadi da jawuwa, ka yadda cewa za ka jawo zuwa ga hukuncin nan da aka faɗa. To waɗannan al'amura guda huɗu sai da aka neme su aka rasa, babu su a zuciya, sannan aka yi wannan aikin. Ma'ana mu yanzu mu ba da misali ɗaya ɗaya akan kowanne. Wanda ya sujada ga gunki, kafin ya je ya sujadan nan ga gunki, sai da ya yadda da cewa bai yadda ya sujada ga Allah ba, yanzu gunki zai riƙa bautawa. Yawwa, zuciyar sai da ta warware imani da Allah, sannan aka je aka bautawa gunki. Haka nan wanda zai zaka ga ya ɗauki ƙur'anin ya jifa da shi, ko ya jefa masa ƙazanta, ko ya tofa masa yawo, Ba zai aikata wannan ba muddin mai hankali ne, sai bayan ya gama kafircewa da Qur'anin cewa bai yarda da shi ba. Mun gane wannan? Yau sai da aka samu aikin zucin, sannan wannan aikin na waje ya bayyana. Haka nan wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk duniya da za ta haɗu ya yi musu bayanin cewa yana son annabi, bayan ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mai yarda da zancensa. Mun gane wannan? Sai idan ya tuba, wannan kuma wani hukunci ne daban. Allah shi ya san zuciyarsa, zai iya karɓar tubansa, amma hukunci a shari'a sai an yi masa hukunci. Mun gane wannan shi kuma. Haka nan kuma wanda zai izgilanci ga addini, shi ma ba zai ce maka a zuci ba haka ba ne. A zuciyarsa sai da ya ji yana sako-sako da addinin, imaninsa ba shi da ƙarfi, sai ya samu dama ya faɗi kalma marar kyau akan addinin musulunci. Mun gane wannan? To shine abin da yake nufi. Ma'ana dai kar ka rudu ka ce a'a, shi dama maganar ta'arifi ai malamai ne suka ta'arifin ko su ne suka ce ya kafirci babba a zuci yake, kafirci ƙarami a gaɓuɓɓan jiki yake, bai je zuci ba. Su suka kawo wannan. To nan shine yake malaman istidrakin cewa duk da fa an ce kaza, to ka gane akwai wasu ayyukan da gaɓuɓɓan jiki ake yin su, amma duk da haka suna fidda mutum daga addini, kuma kafircin su babba ne. Amma me yasa? Saboda ba sa aukuwa sai bayan kafircin zucin ya zauna da gindinsa. Shikenan, inda an fahimci wannan insha Allah. Yawwa. To sai yake cewa la yabqa ma'aha shay'un min dalika, babu wani abu daga cikin waɗannan abubuwa da niyya da ikhlasi da ƙaunan nan da kuma jawuwa da yake wanzuwa tare da waɗannan ayyukan. Ma'ana in dai akwai wannan sujada ga gunki, akwai wulaƙanta Qur'ani, zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da izgilanci da addini, to ba za ka binciki zuciyar mutum ka ga cewa akwai wannan ikhlasin a zuciyarsa ba, ba za ka samu a zuciyarsa kuma akwai san Allah da jawuwa zuwa ga hukuncinsa ba. Sai ce fahiya, su waɗannan ayyukan, wa in kanat amaliyatan, duk da cewa a aikace aka aikata su, fi zahiri, a zahiri a bayyane, fa innaha mustalzimatun lil kufri li'tiqadi, su suna lazimtar kafircin nan na zuci, ba dama a raba su. In ka gansu to ka tabbatar da a zuciyar akwai wannan kafircin. Ba dama ya zama cewa mutum ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya san me yake yi, ya ce maka musulmi ne shi. Mun fahimci abin? Yawwa. Sai ce wala budda, wannan ba makawa, tilas. Wannan duk ƙarshen jumlar ne. Ma'ana fa innaha mustalzimatun lil kufri li'tiqadi wala budd, dole ne ka samu cewa tabbas suna haɗe da wannan kafirci na zuci na aƙida. Sai ce walam takun hadhihi litaqa'a, waɗannan abubuwa da muka ji ba za su auku ba illa min munafiqin, sai idan mutum munafiki ne. In ka ji mutum yayi ɗaya daga cikin wannan, to dama munafiki ne, mariqun mai fita, shine mariq, mai fita daga addini. Yawwa. Au mu'anidun, ko kuma kangararre, maridun mai bijirewa, duk ma'ana su ɗaya. Yawwa. Ko mutumin da ya kangare baya san Allah, baya san addinin, ya ce shi ya fasa addini, in ba shi ba ba mai faɗin wannan abu. Amma haka kawai ana zaman lafiya mutum ya zo ya faɗi irin wannan kalma ko ya irin waɗannan ayyuka na gaɓuɓɓa, to ba za ka same shi kuma a zuciyarsa akwai imani ba. Da fatan an gane. To shine sai ya shiga wani abu, sai ce wa hal hamalal munafiqina fi ghazwati Tabuka ala an qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim wa hammu bima lam yanalu illa dhalika. Ma'ana illa in ba wannan abun ba, menene ya ɗauki munafikai a lokacin tafiya yaƙin Tabuka har su ce kaza da kaza, su ce kaza da kaza? Zan zo mana bayanin wannan shi kuma abun. Asali lokacin da aka tafi yaƙin Tabuka, mun san yaƙin Tabuka a wace shekara aka yi ko aka fita zuwa yaƙin? Wace shekara ta hijira? Shekara ta 9 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana dawowa domin labari ya samu cewa Rumawa sun yi sansani a Sham, domin dama Rumawa nan ne hedikwatar Rumawa, abin nan hedikwatar su Sham ne. Kullum ina gaya mana an ce Rum a Qur'ani da tarihin musulunci ana nufin daular Byzantine da ta yi daula a Sham da kuma Misira. Yawwa, ba ana nufin Rum Italiya ta yanzu ba. Yawwa, domin musulunci bai kai ga Italiya ba har zuwa lokacin da aka fidda musulmi daga Spain. Yawwa, ya dai shiga Spain, ya kusa shiga Faransa. To mu ƙyale wannan zancen Tabuka. Yaƙin Tabuka ya auku, ko in ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya samu wannan labari ya fita a shekara ta 9 don tinkarar mutanen wato waɗannan Rumawa.
A hanya kuma aka sha wahala, tafiyar daga Madina har zuwa yau ɗin nan zuwa Tabuka a lissafin kilomita na zamanin yanzu yana nan, ka fita daga Madina ka kama hanyar da za ta tafi Tabuka, a rubuta 700 kilometers, kilomita 700 duk a cikin Saudiya. Sai ka je wannan wuri, sannan sai kuma a wuce, ana wucewa kuma sai ruwa, sannan kuma sai a shiga Falasɗin. Da fatan mun gane. To wannan lokacin da aka yi wannan yaƙi, mun san shine yaƙin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ɗora wa kowa wajibi sai ya fita ba irin wannan yaƙi. Sauran yaƙoƙi za a faɗa ne cewa duk wanda ya shirya za a yi kaza, a shirya, kowa ya fito da makaminsa da abin hawansa, za a tafi. To amma yaƙin Tabuka wajabtawa aka, duk wanda bai je ba aka ɗauka munafiki ne. Shi yasa ai kun san kissar Ka'ab ibn Malik da ya ba da labarin rashin fitarsa, kuma ba shi da uzuri, ba shi da, yana da komai, ya ce bai taɓa wani yaƙi shiri irin wannan yaƙin ba. Yana da dokinsa, yana da kayan yaƙi, yana da komai, amma haka kawai yana ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita tare da jama'a, shi yana zaune, bai san wani uzuri ba, haka kawai ya zauna. To akwai munafukai dama ba su je ba, wasu daga cikinsu, wasu kuma sun tafi, an tafi da su. To a lokacin nan da ana har lokacin da aka dawo, ya zo ya ba da labari cewa shi fa ba shi da wani uzuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a saurara sai Allah ya hukunci a kansu. Wannan kun san kissa, samu ƙyale ta. To zancen dai shine yaƙin Tabuka da aka tafi ana dawowa, da aka je dama ba a yaƙin ba, ko an yi? To kaga wannan ya karyata mana zancen mai kissan nan, ko mai kissar yaƙin Tabuka mai abin yawwa. Wannan ƙarya ce, ba a yi ba. Asalin yaƙin ba a yi shi ba, ballantana waɗannan kisoshin su faru. Sayyidina Ali ya samu ya ɗau madaurin dokinsa, yana ja dokin ya tsinke kamar dokin kara ko yawwa. To irin waɗannan abubuwan ba su faru ba, da sun faru ba laifi a faɗa, to amma ba a yi ba. Da aka yaƙin da aka tafi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu cewa abun da aka bashi labari ba haka ba ne, ba shirin nasu, ba su fito din ba. Shikenan sai ce a dawo, shine aka dawo. To daga baya da ya samu labari shine ya sa jeshin Usama ibn Zaidin su fita. Shine lokacin rasuwarsa ta zo a shekara ta 10, lokacin Usama zai fita. Kun san wannan kissar daban. To a dawo wannan suna cikin tafiya, a dawowa akwai riwayoyi da suka zo daga malaman tafsiri sun ambata su yadda abin ya kasance, kamar da al-Imam Tabari ya ambata da wasu malamai dai na tafsiri sun ruwaito riwayoyi daga Ibn Umar, akwai Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi, a duk an ruwaito maganganu daga wurin su cewa wasu daga cikin, hakanan Zaid ibn Aslam, wasu daga cikin munafikai ana cikin tafiya ana dawowa Madina, sai wani daga cikin munafikai aka ji yana cewa shi bai taɓa ganin irin waɗannan ƙurra'in namu ba, waɗannan makarantar namu. Yana nufin sahabbai, malaman sahabbai. A da in an ce ƙurra'u ana nufin fuqaha'u, malaman addini, zamanin tabi'ai, zamanin sahabbai da tabi'ai. Sai ce shi bai taɓa ganin mutane masu kwaɗayin cin abinci da kuma yawan surutu da tsoro a wajen haɗuwa da abokan gaba ba irin waɗannan masu karatun. Yana nufin manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki duka. To shine sai Auf ibn Malik, ɗaya daga cikin sahabbai, sai ya ji shi, sai ke cewa kai ka faɗi wannan magana, wallahi kai munafiki ne, kuma sai na gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Auf ibn Malik ya taho yayyo gaba, ya zaburo dokinsa har ya sauri ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gaba ana cikin tafiya. Yana ƙoƙarin ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi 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 gashi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam aka saukar masa da wannan aya. Wace aya ce? Ita ce wannan, wala in sa'altahum la yaquluna innama nakhudu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Shine aka saukar da wannan aya. To shine Allah madauki yake cewa qalu kalimatal kufri, sun faɗi kalma ta kafirci. Nan shine dama mawdu'i shahid, kalmar da suka faɗa ta kafirci ce. Mecece kalmar? Cewa suka yi, kun ga izgili suka yi addinin musulunci da musulmi, waɗannan malaman kaza da duk kun cika ƙarya, sai tsoron tsiya, sai kaza da kaza. Ai shine abin da suka faɗa ko? Amma akan wannan aka kafirta su saboda me? Izgilin ga addinin aka yi, ba wai shaksin waɗannan mutum da cewa ya qurra'una haula'i, kuma yana nufin haddasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga in Annabi sallallahu alaihi wasallam ayi izgili da shi ko kaga kafirci ne. Mun fahimci wannan? Yawwa, to shine sai kawo wannan Qalu kalimatal kufr, sun faɗi kalma ta kafirci, wa kafaru ba'da islamihim, kuma suka kafirta bayan musuluntarsu. Wannan kun ga nassi ne kuru-kuru cewa ashe mutum yana iya kafirta bayan ya musulunta. A tafiyar da aka yi, in an tsaya sallah to hadda su fa sun yi sallah, ko in ana faɗin wani zikiri su ma sun faɗi wani zikiri. Amma duk da haka wannan kalmar da suka faɗa ta cire su daga cikin al'ummar musulmi, saboda sun yi izgili da Allah, sun yi izgili da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma mumine. Allah ya tsare mu. To shine sai wa hammu bima lam yanalu, kuma sun yunkura su samu abin da ba su samu ba. Sun yunkuri, burinsu shine su ga an ci nasara akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba su kuma samu wannan ba. Allah maɗauki ya hana wannan damar, ba su da abin da suke so illa su ga an faɗi. To an dawo ba a yi yaƙi ba, ballantana a ce an ci nasara ko ba a ci nasara ba. Mun fahimci wannan? Yawa, Allah maɗauki sauƙi. To sai ce babu abin da ya sa waɗannan munafiƙai suka faɗi wannan magana illa zalika, sai wancan. Ma'ana abin da ke cikin zuciyarsu na rashin yadda ɗin nan shi ya harbo wannan magana suka faɗe ta. Yawwa, da da imani mutum ba zai izgili ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sai ce wa ma'a qaulihim, tare da faɗin su, lamma su'ilu, yayin da aka tambaye su, littafin nake karanta. Yawa, ma'a qaulihim, tare da faɗin su, lamma su'ilu, yayin da aka tambaye su, inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Lokacin da suka zo sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai kun faɗi wannan maganar? Sai suka ce wallahi ya Rasulullahi, ka san in mutum yana tafiya ya gaji, to haka akwai buƙatar yar hira haka, mu dan ɗebe wa kanmu kiwa haka, shi yasa kawai muka faɗa, ba ma nufin komai. Amma duk da haka ba yau suna nufin ba hazzuci ba. To shine ila qaulihi, har Allah madauke ce qul abillahi wa ayatihi, to ka ce da su abillahi, yanzu ku da Allah da ayoyin Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuntum tastahzi'una, za ku yi izgili, kuka rasa duk duniya abin da za ku yi izgili da shi sai Allah da manzan Allah da ayoyin Allah. Sai ce la ta'tadiru, ba wani uzuri da za ku kawo. Kun gani shine ma'anar la ta'tadiru, qad kafartum ba'da imanikum, kun kafirce bayan imaninku. Kun ga wannan magana kuru-kuru take cewa lafazin istihza'i da izgilanci na fidda mutum daga addinin musulunci. Haka ba zai, Allah maɗaukaki ba zai faɗi wannan a ce ba haka yake nufi ba. Ko ya ce kufur ba'da iman, sannan ya ce kafaru ba'da islamihim, nan kuma ya ce kafaru ay qad kafartum ba'da imanikum. An faɗi islam can, nan kuma an faɗi iman, don haka duka an kore. Kaga ba zancen ma ka ce ai wani ya ko ta'wili sai ai wani gun islam din aka kore musu an bar musu imani, a imani aka bar musu an kore, imani aka kore aka bar musu islam. A'a, farko sai da aka kore islam din. Kun fahimci abin da nake nufi anan? Yawwa, saboda mun san ma'anar islam da iman, mun tattauna a baya. To dukkaninsu babu agun waɗannan saboda fitar da suka yi daga addinin musulunci sakamakon izgilin da suka yi da ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ya tsare mu. Malamai suna cewa dangane da abin da ya shafi a faɗinsa da ya ce ƙul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Ƙul, wannan umarni ne daga Allah ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya ma waɗancan mutane. Malamai suka ce wannan yana nuna mana ashe Annabi sallallahu alaihi wasallama yana hukunci ne da abin da aka saukar masa. Ma'ana a wannan irin hukuncin ba a bar shi ma shi ya hukuncin da kansa ba. Yawwa, bai ce ko kafin ya faɗi abin da zai faɗa Allah ya saukar da wannan hukunci, don haka kawai zartar da hukunci zai. A wani abin kuma na biyu, billahi nan me ake nufi? Istihza'i billahi bi zatihi wa asma'ihi wa sifatihi. Yawwa, izgilancin ya shafi zatin Allah da sunayensa da siffofinsa. A wata riwayar da ba wannan ba, gashi nan na kawo mana banda waccan ta Auf ibn Malik, Kata da ma ya kawo ta waccan din, cewa wasu mutum biyu ne ko wani mutum kai ya faɗi waccan magana da muka ambata, cewa ai suna magana ne ta ɗeba kewa a dan zance ya ɗan mantar da su wahalar tafiya. To akwai wata riwayar daga Mujahid. Shi Mujahid yana cewa wani mutum ne daga cikin, ko kuma wasu daga cikin munafikai suna hira a tsakaninsu suna cewa wai Muhammadin nan yana ba mu labari, wai haka kawai zai iya baka labarin cewa ga raƙumin wani can ya ɓata an same shi a wani wuri. Ma'ana ya daɗe yana wani misali a ce mutum raƙuminsa ya mutu, an nema an rasa, Kawai sai ba mu labarin cewa ku je wadi kaza yana nan, shikenan iya abin wa ya gaya masa cewa ya san gaibu? Ai ba lalle ba ne a je a samu. Kaga wannan menene? Izgili ne ga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Mujahid a riwayarsa ya ce saboda wannan ne aka saukar da wannan ayar. A wata riwayar wadda Ma'amar ibn Rashid ya ruwaito daga Qatada ibn Di'ama as-Sadusi, shi cewa yayi wasu daga cikin munafikai sun ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hirarsu, ba sun gaya masa ba kai, suna hira tsakaninsu sai suke cewa wa yanzu Muhammad, shi yanzu Muhammad ne yana zaton zai iya zuwa ya rushe daular Rumawa ne, dama me ya kai shi? Ai dole ma dama mu dawo, ba abin da zai faru kawai. Ku duba fa haka kawai a shi kadai da abokansa suke wannan zance. Shine sai Allah madauki gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan magana. Duk dai kaga magana ce daga waɗannan mutane munafikai. Wasu malaman kuma suna cewa wannan maganar wasu mutane ne a cikin muminai amma masu raunin imani, saboda nisan su daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar larabawan ƙauye, ba su san yadda abubuwa suke ba, suka faɗa ba tare da sun ƙudurci wani abu na kafirci a zuciya ba. Amma saboda razana su da cewa tabbas duk wanda ya irin wannan zai kafirta, aka saukar da wannan dan wannan abun area ce da ba a zuwa kusa da ita, kada wani ya sake irin wannan. Saboda me? Wasu malamai suka ce domin kafin wannan lokaci dama an ci ƙarfin munafikai a Madina kafin shekara ta 9. Wasu malaman abin da suka faɗa kenan, cewa zaman la'alla ba ma munafikai ba ne, wasu ƙauyawa ne ba su fahimci musulunci yadda ya kamata ba suka faɗi wannan. Lura da tarihin cewa kafin wannan lokacin an ci ƙarfin munafikai babu su. Amma dai mafi yawan malamai abin da suka faɗa shine maganganun nan na farko, gwargwadon riwayoyin da suka zo a littafan tafsiri, kuma asanidin su ingantattu ne wasu daga ciki. Da fatan mun fahimci abu. Yawwa, ala ayyati halin, babban abin da ke nuna mana shine izgili ga Allah, izgili da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, izgili da ayoyin Allah kafirci ne. To ya izgili yake da ayoyin Allah? Tunda ya ce abillahi, sai ce wa ayatihi, sai ce wa rasulihi. Ayoyin Allah mun sha magana a nan iri biyu ne, ayat matluwa da kuma ayat kauniya. In an ce ayat matluwa, ayoyin da ake karanta su, ana nufin alƙur'ani. To daga nan ne malamai suka ɗauko cewa duk wanda ya izgili da alƙur'ani, to nassin ƙur'ani ya kafirta shi, tunda ya ce qul abillahi wa ayatihi, ayatin nan wanda ne? Ƙur'ani ne. Kuntum tastahzi'un, kuma ga hukunci kad kafartum. Ashe kenan izgili da ƙur'ani kafirci ne. Yawwa. Sannan kuma izgili ta wani ɓangaren da al'ayatul kauniyya, ayoyin Allah na halitta, su ne al'ayatul kauniyya. Misali abin da aka san zai faru yana faruwa na halittar Allah, sai kai masa izgili, ko kai izgili da Allah akan ya halicci wani mutum da wata irin sura. Ce jiyar da Allah ya yi wannan, kai, amma lalle Allah ma ko baya son ka ne yayi ka iri kaza. Kaga ba shi kai wa ba'ar ba, nan Allah, sunan Allah ka ambato a cikin abu. Da cewa kai kaga wani kaza, amma cewa kai jiyar da Allah da ya tashi yin wani abu ma kawai ya rasa yadda zai sai wa irin kaza. To wannan izgili ne ga Allah. To wannan kufur ne saboda istihza'i ne bil ayati wani iri alkauniya, ko kuma fitar rana, ko abin da ke faruwa na misali kusufi ko kusufi, ko ruwa da yake saukar ruwa, misali irin ruwan na da yake faruwa yanzu kwanan nan da muke ciki na wato ta'adi da akan samu gonaki da gidaje, mutum ya faɗi wata kalma ce to kuma Allah haka kaso azabtar da mu da irin wannan, mu ba haka ba daidai ba. Misali mutum ya faɗi irin wannan abu, kamar wanda kwanaki nake ba ku labari, wani yana cewa wai ya wuni yana jin yunwa bai ci abinci ba, ya zo ya samu abinci, yake cewa wai yanzu Allah in ban da wai Allah ya masa wulakanci, tun safe shi yake jin yunwa bai samu abinci ba sai yanzu wai Allah ya wulaƙanta shi dan ya san shi baya ci. Ya faɗi wannan magana. Allah maɗauki ya sauƙi. To kun ga duk wannan kalmomi ne da suke nuna me cewa zuciyar mutum babu imanin nan da Allah. To Allah maɗauki ya sauƙi. To sai yake cewa wa rasulihi, haka nan izgili ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga wancan izgili ga annabi kamar wancan wanda yake cewa yanzu shi yana tsammanin zai ci Rumawa da yaƙi. Kaga wannan izgili ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko mai maganar cewa zai ba da labarin gaibi, wa ya gaya masa cewa abun haka ne? Kaga wannan duka izgili ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Haka nan abin da zai iya faruwa dai, kowanne duk abin da zai dangana wata naƙasa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kafirci ne. Allah kiyashe mu. Mun san malamai sun yi rubutu da yawa akan wannan matsala, musamman kuma banda littafai ma da daddu. Daga cikin manya-manyan littafan da aka rubuta akan hukuncin zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kun san littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ko? Ya sunansa? As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul. Wato takobi ne zararre akan wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Littafi ne bayansa ba a yi littafi irinsa ba, kara mutunci da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan kar a zage shi, kar a ci mutuncinsa, kar a taba shi da wata naƙasa, to ba irin wannan littafin. Hakanan a zamanin da muka samu kanmu yanzu a cikin irin sakamakon abin da ya auku na wasu ƙasashen Turawa da suka riƙa katun na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma wannan ya haifar da an yi rubuce-rubuce masu kyau masu ƙarfi. Na san har ƙungiya aka kafa a Saudi Arabia akan a wannan shekarun, ƙungiyar taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kawai duk rubuce-rubuce aka yi, sai da aka yi wata mausu'a, wani encyclopedia na tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da falalolinsa da darajojinsa, aka yi ta zuwa yaruka da yawa, aka yada ƙasashe domin a tuna wa mutane cewa wannan manzon fa ya fi ƙarfin a yi masa irin wannan abun a zamani. To na san mutane da yawa a ƙasashe da yawa ma ko ina an yi irin waɗannan wasu lakcoci, wasu kuma rubuce-rubuce, wannan ba za su iya lissafuwa ba. Haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dai akan duk musulmi babban haƙƙi ne. Yau haramun ne ko da wasa mutum ya bari ya jefa kansa cikin abin da zai izgilanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kuma ya bari yayi, to zai fita daga addinin musulunci. Allah ya tsare mu. To ya ce kuntum tastahzi'un, ya ce la ta'tadhiru. Malami suna cewa wannan la ta'tadhiru nahayu ne, aiko hani ne, kada ku yi uzuri ma. Sai malamai suka ce wannan sunansa tai'is. Tai'is, me tai'isi? Yanke ƙauna, ka yanke wa mutum ƙauna, ku fidda ran ma cewa za a karɓi tubanku. Saboda mai wannan abin ya yi girma, shi yasa malamai suke cewa abin da yasa Allah maɗauki yake cewa qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi ɗin nan, suka ce akwai wata ma'ana da zaka hango cewa abin da ake nufi shine yanzu kamar duk duniya kun rasa abin da za ku yi izgili da shi sai wannan gefen guda uku, da Allah da ayoyin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda ya wannan kuwa uzurinsa ba za a karɓa ba. Ma'ana ko da yana da uzurin in ya kawo ba za a karɓa ba. Shi yasa malamai suka sa kun ga idan mutum aka kama shi ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me hukuncinsa? Kisa. A kai shi gun shari'a, shari'a ta kashe shi. Kuma ko da a zuciyarsa ya tuba, ya ce ya Allah na ka gafarta mini, na tuba, na san da gangan ne wannan abu, ya Allah na tuba, na dawo musulunci, to Allah zai karɓi tubansa in ya so. Mun fahimci wannan? Amma a duniya hukuncin nan za a ci gaba a zartar masa shi. Wannan shine maganar malamai mafi ƙarfi. Yawwa, to wannan shi yasa malamai suka ce la ta'tadiru hani ne, kada ma ku kawo uzuri, uzurin domin ko kun kawo ba za a karɓe shi ba. Shine ake nufi da tai'isi. Allah sauƙi. Sai ce qad kafartum ba'da imanikum, kun kafirta bayan imaninku. Sai ce wa nahnu, to wannan dai shine ita ce kissar bayanin wannan aya din. Bata isa ba tunda ba darasin tafsiri muke ba, akwai maganganu da yawa akan wannan aya din. In kun koma littafan tafsiri insha Allah za ku fa'idanta da maganganun da malamai suka akai. Amma maganar mu a nan janibin aqidar. Na
Wannan hanin bai hana mutum wanda ya wannan ɗin ya tuba wa Allah a zuciya.
Bai hana shi ba, bai hana shi ba.
Bai hana.
Eh, ai tuba ba Allah maɗaukaki baya hana. Maganar uzuri da zai hana ai masa hukunci, yawwa shi aka hana. Ma'ana kar ma ku yi, domin in kun yi ba za a karɓa ba. Shine ma'ana, shine shi yasa suka sa masa suna tai'is, yawa yanke ƙauna. To sai ce wa nahnu, mu a wannan bayani yana nufin su malamai, lam nu'arrif al-kufr al-asghara bil amali mutlaqan. Ta'arifin da muka yi yanzu dai ina jin in ce ta'arifi ba sai na fassara mana me ake nufi ta'arifi ba, duk kun san ta'arifi, bayanin ma'ana. Yawa bayanin da muka yi na ma'anar kafirci ƙarami ba mu fassara shi da cewa shine al'amali mutlaqan, shine kawai duk kafircin da ya auku ta hanyar aikin gaɓuɓɓa, ba haka kawai muka sake shi babu ƙaidi ba, ba haka muka yi ba. Bal amma abin da ake nufi da kafirci Na aiki ko ƙarami, mu ce masa na aiki, shine bil amaliyil mahd, shine kafirci ne na aiki, aikin kuma tsantsar aiki, babu aikin zuciya a ciki. To wannan shi ake nufi da alkufrul asghar. Kun gane yanzu? Kun ga kenan yanzu an ƙara bambance mana, ba mu a fidda mu daga wannan rikicin. Ba sani ko kun fahimci me yake nufi. In muka tsaya akan tarifin farko, da me aka ce mana? Kafirci babba shine me? Na zuci. Kafirci ƙarami shine na gaɓuɓɓan jiki. To yanzu ga waɗannan ayyuka huɗu da makamantansu, malamai sun ijma'i duk wanda ya aikata su ya fita daga musulunci. To sai a ce kenan, to dama can da muka ce muku kafirci ƙarami shine na gaɓuɓɓan jiki, to ba abin da muke nufi kawai a ce babu ƙaidi, daga an ce kafircin aiki ne shikenan ya zama kafirci ne ƙarami, baya zama ya fidda mutum daga musulunci. A'a, abin da muke nufi da kafirci ƙarami shine idan ya zama al'amali ne kuma mahdan, wato kafirci ne na aikin gaɓuɓɓan jiki kawai tsantsa, babu zuciya. Yawwa, in aka samu zuciyar ba ta yi aikin ba, gaɓuɓɓan jikin ne kawai suka yi aikin, to a nan ne sai a ce wannan kafirci ne ƙarami. Kun gane insha Allah. Amma in an samu na zuci, to kafirci ne i'tiqadi, shine babba da ke fidda mutum daga musulunci. Da fata an gane. Sai ce bal mun yi ta'arifin sa ne bil amali al mahdh alladhi lam yastalzim al i'tiqada, wanda bai lazimci sai an samu i'tiqadi ba. In ya zama za a iya rabawa na zuci daban, na gaɓuɓɓa daban, to wannan aikin da zahiri aka yi shi kawai da gaɓuɓɓa, babu aikin zuci a ciki, to wannan shi muke nufi da alkufurul amali, kuma shine alkufurul asghar. Amma in ya haɗu ya lazimtu da zuciya, to ya zama sunansa mai kafirci ne babba, ya haɗu da wancan na itikadi. Yawwa, mun kira shi amali ne kawai saboda ana ganinsa a zahiri da gaɓuɓɓan jiki akai. Shikenan, an gane insha Allah. Walam yunaqid qawl alqalbi wala amalahu, kuma bai warware furuci ko ƙauli, magana ta zuci da kuma aikin zuci ba. Menene maganar zuci? Menene qaulul qalbi? In ba ku manta ba. At-tasdiq. Yawwa, amalul qalbi kuma shine me? Shine an-niyya wal ikhlas. Yawwa, mun karanta duk a baya. To da fatan wannan tambayar da mun gane ta. To mu je tambaya ta gaba.
إلى كم قسم ينقسم؟
Ila kam?
كم قسم ينقسم كل من الظلم والفسوق والنفاق؟
Na'am. Na'am.
ينقسم كل منهما إلى قسمين.
Na'am.
أكبر وهو الكفر.
Akbar.
أكبر وهو الكفر.
Na'am.
وأصغر دون ذلك.
طيب, to bai shaka ba, sai mu karanta sharhi. Ya ce ila kam qismin yanqasimu kullum min adh-dhulmi wal fusuqi wan nifaq. Ai mun ji akwai zalunci, akwai fasikanci, akwai munafinci. Dama ya gama na su a baya. Yanzu mun gama da magana kafirci. Kafirci nau'i nau'insa mun ji, sannan mun ji kuma rabuwarsa ta ɓangaren mahallinsa da gaɓuɓɓan jiki da kuma na zuci. Mun ji kowanne, ba sai mun maimaita ba. To sannan shi zalunci fa kashi nawa ne? Fasikanci ma kashi nawa ne? Munafinci ma kashi nawa ne? Gashi sai yanqasimu kullum minhuma ila qismaini. Kowanne ɗaya daga cikin waɗannan kalmomi guda uku ya kasu kashi biyu. Akbara, akwai babba, huwal kufuru, shine kafirci. Wa asghara, da kuma ƙarami, shine duna zalika, wanda bai kai kafirci ba. To nan kafin mu shiga nan zan mana wani bayani. A baya dama mun sha faɗa, mun sha faɗa, mun sha faɗa. Dalilin da zai sa malamai su riƙa taƙasimi, kasa abubuwa kashi kashi kaza, shine saboda nassoshi sun zo a kai. Yanzu misalin da muka yi a baya, me yasa aka raba kafirci babba zuwa ƙarami, a ce wannan na fidda mutum daga musulunci, wannan baya fitarwa? Saboda an sami a ƙur'ani Allah Maɗaukaki ya kira wani abu kafirci, da aka kira shi kafircin can kuma a wani wurin, ko a ƙur'anin ko a hadisi, sai muka ga an kira mai wannan aikin da sunan mumini. Ai mun yi wannan ba ku manta ba. Yawwa, To wannan shine zai sa sai mu ce aiko maganar Allah babu tuka da warwara. Dan me zai kira shi mai mumini a can, nan kuma ya kira shi kafiri? In dai nan kafirci ne mai nuna ma'anar ya fita ya zama ba musulmi ba, to can an kuma ce masa mumini, to kaga kenan an samu tuka da warwara. Maganar Allah ku babu tuka da warwara. Don haka sai malamai su ce to wancan kafircin da aka ce a can, abin da ake nufi da shi ƙarami, tun da gashi nan an kira mai irin wannan aikin da imani. Kun fahimci wannan ko? To dalilin da yasa ake samun wannan taksimin kenan, a raba abun kashi biyu. To akwai inda a Qur'ani za mu ji zalunci, an yi amfani da zalunci, an yi magana akan 'yan wuta masu dawwama wanda suka aikata kafirci. Akwai inda kuma aka faɗi zalunci yana nufin wani abin da bai kai ga kafirci ba. To shi ma sai malamai suka ce to kafirci shi zaluncin nan, haka fasikanci, haka munafinci, to shi ma ashe mu kasa shi kashi biyu. Akwai babba mai fidda mutum daga addini, sunansa kufuru. Akwai kuma ƙarami wanda iya sunansa kenan zalunci, fasikanci ko munafinci ƙarami na aiki. Na fata mun gane wannan. Duk gashi zai kawo mana misalansu. Yan uwa musulmi, kamar da kullum nake faɗa mana, muna karanta wannan babi, babi ne mai muhimmanci da yake buƙatar ka tsaya ka nutsu sosai, kamar da kuke cewa a Hausance ko a masa karatun ta nutsu. Yawwa, in baka fahimci wannan gun ba, to za ka samu matsaloli wajen fahimtar nasoshin Alkur'ani. Za ka riƙa ji a wasu ayoyin an kira abin da yake kafirci ne a kira shi fasikanci. Kai kuma idan ka ɗauki cewa kalmar fasikanci duk inda take a Ƙur'ani ana nufin me? Abin da yake saban Allah, kamar zina da shan giya da makamantansu, ba fita daga addinin Musulunci. Sai ka ga inda Allah maɗauki kuma ya kira masu kafirci an kira su fasikai. Akwai shi a Ƙur'ani ai ko? Ga misalansa. Sai ce ma mithalu kullum min adh-dhulmi al-akbari wal asghari. Me misalin kowanne ɗaya daga cikin zaluncin nan, babba da ƙarami? La'alla iya zaluncin za mu tsaya saboda lokaci, za mu ƙoƙarin mu gama shi har ƙarshe. Yace misalu zulmi al-akbari, misalin zalunci babba, ma zakarahu Allah ta'ala fi qawlihi, shine abin da Allah madauki faɗi a cikin faɗinsa da yake cewa wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Allah madauki ce wala tad'u, wannan hani ne ko? Wala tad'u, kar ka kira, min dunillahi ma la yanfa'uka, abin da ba zai amfane ka ba. Mun taɓa bayyana wata daga cikin ka'idoji da malaman tauhidi suke faɗi cewa idan aka ce yad'u min dunillahi ko wala tad'u min dunillahi, in an ce min dunillahi, to du'a'un wanne iri ake nufi? Du'a'u ibada ake nufi, ba du'a'u mas'ala ba. Ai kun san bambanci tsakanin du'a'u ibada da du'a'u mas'ala. Yau kullum ana nanata maku insha Allah. Du'a'u mas'ala shine addu'a ta roƙo, ya Allah bani, ya Allah bani, ya Allah bani. Du'a'un ibada kuma ita ce ita kanta ibadar, ainihin ibadar da kai. Sallah mece ce? Ibada ce. A cikinta ai akwai ka zo ka yi ne don Allah ya baka lada, ko? Kuma sannan akwai zikirori, akwai abin da ba lallai ibadar wani abu ka roƙa a ciki ba, amma dai ibada ce, kuma akwai addu'ar kana fatan a karɓa kuma amsa maka abin da kake so. To wannan shine ake cewa du'a'u ibada. Hakanan zikiri du'a'un ibada ne wanda babu su'ali a ciki. To idan kana karanta Qur'ani, malaman aqida suke cewa in aka ce wala tad'u min dunillahi, in tad'u min dunillahi ta biyo bayan tad'u, to suka ce tad'u nan ana nufin ibada. Ai ma'ana wala ta'bud min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka. Mun fahimci abin? Yawa, duk da zahirin abin yana nuna du'a'un mas'ala cewa kar ka roƙi wani wanda ba Allah ba, wanda ba zai amfane ka da komai ba kuma ba zai cuce ka da komai ba. Ma'ana ba zai isar da cuta ko ya kau da ita daga kanka ba, kuma sannan ba zai amfane ka da komai ba. Allah ya ce fa in fa'alta, in ka aikata haka din, fa innaka, wa ake gaya wannan ne? Manzon Allah fa sallallahu alaihi wasallam ake gaya. Fa in fa'alta, in ka aikata wannan, fa innaka idan min adh-dhalimin. To a wannan lokacin da ka aikata hakan kana cikin azzalimai. Allah subhanahu wata'ala ya tsarkake annabinsa, ba zai zalunci ba, ba zai kafirci ba, ba zai shirka ba. Don haka da mu ake. Amma na sha gaya mana wani darasi akan wannan ba sau ɗaya ba, cewa sau da yawa in ka karanta Alkur'ani za ka ga in Allah Maɗaukaki yana magana akan abin da ya shafi hani akan shirka, To yakan in zai magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake farawa, ba saboda annabi zai shirkar ba fa. Yanzu ku duba ku ga a suratul Isra'i da ya fara ta da wala taj'al ma Allahi ilahan akhar, kun ga da sigar mufradi ya fara ta ko? Kar ka sanya tare da Allah wani abun bauta wanda ba Allah ba. Da ya faɗi kuma abubuwa, kar ai zina, kar ai almubazzaranci, a kyautata ma iyaye da sauransu, dokokin nan da ya kawo da yawa a cikin suratul Isra'i, da ya zo rufewa kuma har yanzu sai sake rufewa da wala taj'al ma Allahi ilahan akhar. Haka ne ko? Yawwa. Haka nan in ka duba inda Allah madauki a cikin suratul Zumar yake cewa walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika, sai ce la in ashrakta. Duk haka kaga sai zo da sigar mufradi. An yi wahayi gare ka da waɗanda suka zo gabaninka, da za ka yi shirka to la yahbatanna amaluka, da ayyukanka dukka sun ɓaci, wala takunanna min al-khasirin, da kuma ka zama cikin tababbu. Haka fa ake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ina wani kuma wanda ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam zai zo ya sauƙaƙa lamarin shirka, ya ga cewa ba komai? Kaga wannan ba daidai ba ne. Yawwa, tare da cewa annabi sallallahu alaihi wasallam baya yin wannan. To a nan ma irin wannan ce, sai aka ce wala tad'u min dunillahi, kar ka kira, kar ka roƙi wani wanda ba Allah ba, wanda ba zai amfane ka da komai ba, ba kuma zai iya ture wata cuta daga kanka ba. In ka aikata wannan to kana cikin azzalimai. To kun ga nan hani aka yi akan shirka, sai aka ce in kai kana cikin azzalimai. In ka ɗauki ma'anar zalunci shine kawai laifin ka cuci wani kawai, kaga nan wannan ma'anar ba ta tafi daidai ba, saboda an yi hani ne akan bautar wani Allah, sai aka kira wannan abun zalunci. Ashe kenan zalunci iri biyu ne, akwai zalunci ƙarami, akwai zalunci babba. Shikenan abin da ake so a fahimta. Wa qawlihi, da faɗinsa da yake cewa inna shirka la zulmun azim, lalle shirka a zalunci ne babba. Wannan kun san shi a tafsirin Alqur'ani inda Allah maɗaukaki yake cewa alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Har sahabbai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su wane ne a da yake cewa su wane ne za su zama cewa ba su taɓa zaluntar kansu ba? Shine annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce musu ai ba ku fahimta ba, ba wai zalunci kamar yadda kuke tsammani ba ne. Kaga ashe annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wa sahabbai wannan tafsirin shi ma cewa ba zaluncin da kuke tsammani ba ne mutum ya zalunci kansa, a'a yana nufin zalunci a nan shirka ake nufi. Shi ba ku san, sai har ya kawo musu wannan ayar, ba ku tuna maganar Luqmanu ba ne da yake gaya ma ɗansa cewa ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ya dan dan nan nawa, kada kai shirka da Allah, domin ko shirka zalunci ne mai girma. Ashe kenan shirka kafirci sunansa zalunci, ana kiransa zalunci, ɗaya daga cikin sunayensa akwai zalunci a ciki. Kun fahimci abin? Yawwa. To sai kuma ya ce wa qaulihi ta'ala, da faɗin Allah madauki da yake cewa innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Innahu, lalle yadda sha'anin yake, man yushrik billahi, duk wanda ya shirka da Allah, ya bauta wa wani wanda ba Allah ba, faqad harrama Allahu alaihi aljannata, to Allah ya haramta masa aljanna, wa ma'wahu an-nar, kuma makomarsa da zai koma inda za a tattara shi ya koma ya zauna ita ce wuta, wa ma lidh-dhalimin min ansar, azzalimai kuwa ba su da mai taimakon su. Kaga su wane ne azzaliman a nan? Waɗanda suka yi shirka. Ashe kenan shirka nan babbar ake nufi. Mun gane? Tayyib. To wacce ce kuma karamar wadda bata kai shirka ba? Kar mu raba darasin mu ce sai nan gaba mu karasa shi. Yace wa mithalu zulmi alladhi duna zalika, misalin zaluncin da kuma bai kai kafirci ba fa shine me? Ma zakara Allah ta'ala bi qawlihi fi talaqi, a cikin suratul Talaq inda Allah maɗaukaki ke cewa wattaqullaha rabbakum, haka ne ko? La tukhrijuhunna min buyutihinna. Da aka yi zancen in an saki mata, sai Allah maɗauki ce wattaqullaha rabbakum, ku ji tsoron uban Allah ubangijin nan naku, la tukhrijuhunna, kar ku fidda su daga gidajensu, shine la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna, su ma kar su fita. Ma'ana in an saki mace, ka'ida ita ce ta zauna gidan mijinta ta yi idda, kar ka ce fita ki ban wuri ka kore ta, ita ma kuma kar ta fita. Mun gane wannan? Illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina, sai idan sun zo da wata alfasha bayyananniya, kana tsoron zama da ita ma zai iya jawo wani babban bala'i, sai ka ce to ki je can ki yi iddar ki, saboda dama la'alla abin da ya jawo ku rabin alfasha take aikata ko makamancin irin wannan, ta zo da wani abu dai bayyananne. To sai Allah ya ce wa tilka hududullah, waɗannan dokokin da ake ambata Iyakokin Allah ne. Mun taɓa bayanin hududullahi. Idan aka Allah maɗauki ya faɗi hudud a cikin Alƙur'ani, sai aka biyo bayan su da fala ta'taduha, to ana nufin maharimullahi, shara'i'ullahi. Yawa, in ko aka faɗi hududullahi aka yi shiru, to ana nufin fara'idullahi, farillan Allah. Kamar da Allah yake cewa a suratul Nisa'i da ya magana akan gado, sai ce tilka hududullahi. Shikenan sai aka ce wa man yuti illaha wa rasulahu yudkhilhu jannatin. Kaga nan ba a ce kar ku keta ba, don haka a nan ana nufin farillan, farilla, rabon Allah ne. Allah ne wannan rabon, ku raba dukiyar gado yadda aka faɗa ɗin nan. Amma in aka ce maka fala ta'ta duha, to ana nufin maharim, kar ka ƙetara su. To nan su ne ma'ana tilka hududullahi, waɗannan iyakokin Allah ne. Wa man ya ta'adda hududallahi, wanda ko ya keta, ya tsallake iyakokin Allah, faqad zalama nafsahu, to ya zalunci kansa. To idan mutum ya saki matarsa, ya kore ta daga gida, kaga haddin Allah shine kar ya kore ta. In ya kore ta din, kaga ya keta haddin Allah. To wanda ya keta haddin Allah ya zalunci kansa, haka Allah maɗauki kira abin. To kaga nan an kira zalunci wanda iri ne? Ƙarami ne, saboda ba abin da ya haɗa wannan magana da kafirci. Ina fatan fahimci abu. Yawwa. To sai ce wa qauluhu ta'ala, da faɗin Allah maɗauki da yake cewa wala tumsikuhunna diraran lita'tadu, kar ku riƙe su mata in sun gama idda, ku riƙe su, ku ƙi wato barin su su ƙarasa idda su su tafi, sai ku sake dawo da su, diraran, dan cutar da su, lita'tadu, dan ku keta iyakokin Allah. Sai ce wa man yaf'al dhalika, duk wanda ya aikata wannan, faqad zalama nafsahu, to shi ma ya zalunci kansa. Kaga wanda ya zalunci kansa ba kafirci ya aikata da ya fidda shi daga musulunci ba. Muna fata an gane insha Allah. To wannan misali ne na zalunci babba da kuma zalunci ƙarami. Darasi na gaba insha Allah sai mu ji misali akan fasikanci babba da fasikanci ƙarami. Allah subhanahu ta'ala ya ƙara mana ilimi, ya ba mu ikon aiki da abin da ya ba mu na ilimi. Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar da mu akan hanyar daidai. Allah ya ilmantar da mu abin da yake gaskiya ne, ya nuna mana gaskiya mu gane ta, mu fahimce ta, mu tabbata akan ta har zuwa ƙarshen rayuwa. Allah ya nuna mana abin da yake ƙarya ne, mu fahimce shi don mu guje shi har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.